Yanzu an ce za a mayar da alhazai, kowa za a mayar masa da naira riyal 150. Kowane riyal ɗaya nan yanzu tsakanin naira 420 ko ma ƙila da 50. In ka lissafa sai ga kuɗin da za a mayar kowane Alhaji ba kaɗan ba ne. Wannan ma koyaya ta kasance, duk ma abin da mutum ya bayar, to a ƙarshe idan akwai abin da za a mayar masa, kamar yadda za a mayar da wannan, za a mayar masa. Burinmu mu zama haƙiƙanin hukumar jin daɗin alhazai, kai underline ɗin jin daɗi ɗin nan. Burinmu kenan, kuma akan haka muke aiki, kuma muna ganin hasken Allah ya da za mu ci nasara akan yadda muke son hakan ya faru. Tun daga irin abincin da alhazan muke ci, wuraren da ake sauke su, in an je Mina, in an je Arafa da sauransu, duka muna aiki akan mu ga cewa an sami canji.
To amma kamar za ku iya cimma wannan buri da janye tallafin da aka ce yanzu gwamnatin Najeriya ta janye tallafi, aikin hajji nan ba za a ba da tallafi ba kamar da aka bayar a 2024?
Ai dama idan ka ce za ka dogara da tallafi, ba mu ce ba ma son a ba da tallafi ba, amma idan ka yi maganar tallafi kullum a harkar aikin haji, sai ka shigar da kanka cikin damuwa kuma ka shigar da shugabanninka cikin damuwa. A gurinmu ita kanta gwamnati mu taimaka mata mu samo hanyoyin da ba ma sai an kai ga haka ba. Amma ne mai girma shugaban ƙasa ya yi min zato mai kyau, yana min fatan zan iya riƙe masa wannan amana. Na addu'a kuma ina roƙon kowane musulmi ya min addu'a Allah ya bayyana ni fiye da yadda yake zato na. Ba za mu zalunci kowa ba, za mu kula da haƙƙin kowa, amma kuma za mu nemo haƙƙin hukuma daga wajen kowa ya tsaya mata aiki yadda ya kamata.
Wato riyal 150 da ake cewa za a maida wa alhazai da suka yi aikin hajji. Kamar ya abin yake ne wannan kuɗi da za a dawo da alhazai da su?
Ba shakka, wato na ji daɗin wannan tambaya domin akwai bayanai da suke ta yawo kan maganar kuɗin hajji zai koma miliyan 10 ko fiye da miliyan 10. Wannan dai kamar yadda na faɗa ba shi ne fatanmu ba, ba shi ne kuma abin da muke burin ya faru ba. Muna iya ƙoƙarinmu mu ga cewa bai faru ɗin ba. Mu burinmu ma in Allah subhanahu wa ta'ala zai cika mana da kuma ƙoƙarin da muke ganin muna yi, in mun samu nasara, ya dawo ƙasa ma da yadda aka biya bara. Wannan shine abin da muke aiki a kai kuma shine burinmu, shine fatanmu. A dai abin da ya faru a baya, yanzu an ce za a mayar da alhazai, kowa za a mayar masa da naira riyal 150. Kowane riyal ɗaya nan yanzu tsakanin naira 420 ko ma ƙila da 50. In ka lissafa sai ga kuɗin da za a mayar kowane Alhaji ba kaɗan ba ne. Wannan ma koyaya ta kasance, idan an zo an gama aikin haji, idan akwai wani overpayment da alhazai suka yi, sun ba da abin da ya wuce, saboda shi wannan kuɗi da ake faɗa dole ne a faɗi wani abu wanda za a yi aiki a kansa, tunda Saudiya ba za su dinga zama suna ta jiran mu ba, saboda lokaci yana ƙurewa. Idan ba a yi wani abu tun yanzu ba, kaga babu abin da za a iya yi. Saboda haka nan yanzu duk ma abin da mutum ya bayar, to a ƙarshe idan akwai abin da za a mayar masa, kamar yadda za a mayar da wannan, za a mayar masa.
To abin tambaya, kamar su wannan kuɗi riyal 150 da aka ce na alhazai ne na shekara ta 2023 da suka yi aikin hajji daga Najeriya. Yaushe za a fara ba da mayar da waɗannan kuɗaɗe?
Ka san duk abin da aka ce a hukumance za a yi shi, to in ma an sanar, to dole akwai tsare-tsare da ya kamata a yi kafin a kai ga aiwatarwa. Da farko dai za a zo a ware a san nawa ne na alhazan jiha kaza wanda suka cancanci wannan a bayar musu ɗin nan, su nawa ne na jiha kaza, su nawa ne. Sannan kuma a tsara yadda a hukumance kuɗin zai kai ga inda ya kamata ya je domin a ba mai kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. To maganar nan duka kusan yau ne ko daga jiya zuwa yau ne ta fito. To wannan ana nan za a yi aiki a kai. Ni da kai na yau ne kusan aka kai ni majalisa, an gama clearance. Saboda haka nan kaga ba za mu, akwai abubuwan da ya kamata mu shiga ofis ɗin mu fahimci yadda za mu tsara su. To in Allah ya yarda daga gobe za mu fara sanin tsarin da za a bi domin mai da masu haƙƙin nan haƙƙinsu insha Allah.
Kamar wani irin ƙoƙari hukumar ku ta NAHCON ta yi wurin samo waɗannan kuɗi daga hukumomin Saudiya kafin a same su, misali da za a baiwa waɗanda suka yi hajji a 2023?
To ka san kowane abu da ake yi a hukumar jin daɗin alhazai, akwai tsarin da aka yi masa. An yi tsarin za a kashe kaza a nan, za a kashe kaza a nan, za a kashe kaza a nan. Bisa hasashe kaza an yi nufin za a saye shi, misali mu ce riyal 20 ko riyal 100. To sai kuma Allah ya taimaka aka samu rara, aka samu sauƙi. To ire-iren waɗannan abubuwan in sun ragu, tunda kuɗin nan dama ba mai koko ba, alhazai ne suke da kuɗin su. Su aka yi niyyar za a saya wa wannan abubuwa da kuɗin da suka bayar. To sai ya zama an samu ragowa. Nan an samu ragi, ba kamar yadda aka tsammaci za a saya riyal 100 ba, an same shi riyal 90 ko 95. Nan an yi ne za a saya kaza, an samu ragin kaza. To irin waɗannan abubuwan da kuma wasu tsare-tsare na hukuma a can wanda aka samu ragowa game da su, su ne ake mayarwa da alhazai haƙoƙinsu domin a nuna musu an musu adalci, kuma wannan haƙƙi dama nasu ne, aka maida musu da kayansu insha Allah.
Aikin hajjin 2025 na baɗi kenan da ake maganar cewa kuɗin nan za su iya kaiwa naira miliyan 10. Kamar ku, waɗanne matakai za ku ɗauka don ganin cewa kuɗin ba su kai haka ba, ko kuma dai 'yan Najeriya sun samu sauƙi?
Ai in ka ce wane matakai za mu ɗauka, kamar zuwa yanzu ba mu ɗauki kowane mataki ba, sai nan gaba ne muke tunanin za mu ɗauki wasu mataki. Already a cikin matakan na yi bayani na ce akwai aiki da muke ba dare ba rana, muna tuntuɓar duk wanda ya kamata a tuntuɓa, muna duba hanyoyi iri daban-daban domin mu ga mu ba ma magana miliyan 10 ba, gurinmu shine ya zama na bai ma kai kuɗin da aka biya a bara ba. Amma duk lokacin da ka ga ya zama yadda ya zama, yana da alaƙa da kuɗin ƙasashen waje da ake mu'amala da su a irin wannan harka. Saboda harka ce za ka yi ta da jirgin sama, harka ce za ka yi ta da wata ƙasa wadda ba ta kashe kuɗinka, ba a kashe su a can. Dole sai ka nemi kuɗin da zai yiwu a kai su can ko zai yiwu a yi amfani da su a can. To kuɗin nan in yayi tsada, kuma da wannan tsada za a sayi abin da za a saya, da shi za a sayi kujerar da za a je, da shi za a yi guziri, da shi za a yi duk hidimomi mafiya yawa. Duk abin da za ka yi da wannan kuɗin na ƙasashen waje za ka yi ba da naira ka ba. To irin wannan yakan taimaka ka ga abin ya ɗaga ya yi sama. To amma komai inda ya yi sama ɗin, idan an zo an bi hanyoyi masu kyau, in Allah da za a sami inda kuma za a sassauta alhazai. Mu gurin mu kullum, kamar yadda yake ta faɗa a kowace munasaba aka tambaye ni, gurin mu mu zama haƙiƙanin hukumar jin daɗin alhazai. Kai underline ɗin jin daɗi ɗin nan. Gurin mu kenan. Kuma akan haka muke aiki, kuma muna ganin hasken Allah ya da za mu ci nasara akan yadda muke son hakan ya faru. Tun daga irin abincin da alhazan muke ci, wuraren da ake sauke su, in an je Mina, in an je Arafa da sauransu, duka muna aiki akan mu ga cewa an sami canji.
To amma kamar za ku iya cimma wannan buri da janye tallafin da aka ce yanzu gwamnatin Najeriya ta janye tallafi, aikin hajjin nan ba za a ba da tallafi ba kamar da aka bayar a 2024?
Ai dama idan ka ce za ka dogara da tallafi, ba mu ce ba ma son a ba da tallafi ba. Amma idan ka yi maganar tallafi kullum a harkar aikin haji, sai ka shigar da kanka cikin damuwa, kuma ka shigar da shugabanninka cikin damuwa. A gurinmu ita kanta gwamnati mu taimaka mata mu samo hanyoyin da ba ma sai an kai ga haka ba. Amma duk abin da ya zama dole ba yadda za a yi, to kuma kaga wannan sai ainihin an ce in rawa ta canja sai kiɗa ya canja. Amma mu gurinmu ba ma sai an kai ga ɗora wa gwamnati wani nauyi ba. In har mun yi nasarar abubuwan da muke yi, to da izinin Ubangiji Allah subhanahu wataala za a samu sassaucin ba tare da an kai ga yanda aka kai bara ba. Wannan shine gurinmu, kuma shine muke aiki akai kamar yadda nake ta yawan maimaitawa. A ɗan ba mu lokaci kaɗan mu ga ina za a kwana insha Allah.
To, shugaba Tinubu na Najeriya ya sanar da naɗa ka a wannan kujera a wato makonnin da suka gabata, kuma ma har yanzu Majalisar Dokokin Najeriya ta tantance ka. Kamar ya kaji da shi wannan naɗi da aka maka?
To, duk mutumin da Allah ya girmama shi a cikin miliyoyin mutane sama da mutum miliyan 200, ce Allah ya zaɓo ka ka zo ka wakilci al'ummarka wajen hidima ga wani rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci kamar yadda aikin hajji yake. Wannan babu shakka dole zai faranta maka rai, za ka ji daɗi kuma ka roƙi Allah Ya bayyana ka a matsayin wanda ya cancanci wannan girmamawa da ya maka. Ba shakka na ji daɗi, na yi farin ciki, abokan arziki, ‘yan uwa, dangi, kowa ya yi murna. Amma kullum ni abin da nake ce da ‘yan uwa, abu ne mai za ka yi murna saboda Allah ya zaɓo ka daga cikin miliyoyin al'umma. Amma at the same time, abin da ya kamata mu mai da hankali shine addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Abin da ake tsammani, mai girma shugaban ƙasa ya yi min zato mai kyau, yana min fatan zan iya riƙe masa wannan amana. To na addu'a kuma ina roƙon kowane musulmi ya min addu'a Allah ya bayyana ni fiye da yadda yake zato na. Fatan mu kenan, kuma akan wannan za mu ci gaba da ƙoƙari. Na ji daɗi ƙwarai, yi masa addu'a shi ma irin abubuwan da ya sanya a gaba wanda yake na maslahan mu ne, na jagorancin ƙasar mu ne, Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa masa duk abin da suke da wahala, Allah ya bashi nasara, Allah kuma ya ba wa ƙasar mu nasara gabaki ɗaya.
Kafin yanzu ko tun ma a sanarwar naɗa da aka yi muku, shugaba Tinubu ya ce yana da ƙwarin gwiwa za ka yi aiki da ƙwarewa, kasancewar ka jagoranci hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano a baya, wato jihar da take da mutane da yawa a arewacin Najeriya. Kamar wane irin sauye-sauye za ku kawo ganin cewa kuna da wato ƙwarewa a baya a matakin jiha, wannan kuma ƙasa ce?
To alhamdulillah, ai dama ko yaro idan zai fara tafiya ba da gudu yake farawa ba, zai fara da rarrafe, daga nan ƙafarsa ta ɗan fara ƙwari kafin ya fara iya tafiya. To duk lokacin da ka samu dama za ka yi wata hidima ka yi ta a guri da bai kai na gaba faɗi ba, aƙalla za ka koyi abubuwa da yawa wanda za ka iya amfani da su ka samu nasarar da ka samu a baya. Mun gode wa Allah, 2019 shine muka samu damar yin aikin haji cikakke lokacin da aka naɗa mu. Alhamdulillah, bayan nan an samu matsala kamar da kowa ya sani ta corona wadda ta hana aikin haji shekara 2 a jere ba a je an yi ba. Amma dai a wannan shekara sai ya zama na duk faɗin Najeriya babu hukumar alhazai da ta samu nasarar da Kano ta samu. Babu ainihin gwamna bai taɓa samun kyaututtuka na yabo daga hukumomi daban-daban na Saudiya wanda muka ɗauko muka kawo masa sakamakon irin performance ɗin alhazanmu da ainihin biyayyarsu da bin tsarinsu da kuma yadda aka yi komai aka gama lafiya. To in Allah ya yarda, hanyoyin da muka bi aka samu wannan nasara, za mu yi amfani da ƙarin ilimin da muka samu akan wannan harka in Allah ya yarda domin a sami fiye da wannan nasarar da aka samu a can baya. Ba ka iya yin nasara sai ka yi haƙuri, ba ka iya samun nasara in kuna aiki da al'umma sai kun haɗa kanku, sai kun yi wato aiki ba dare ba rana, kun yadda ku haƙura da hutawa domin jin daɗin al'ummarku. Shi muka yi a wancan karan kuma shi muke da niyyar yi a wannan karan insha Allah, kuma na zaton Allah zai taimake mu insha Allah.
A ƙarshe, menene saƙonka ga wato ma'aikatan hukumar ka ta NAHCON?
To ma'aikatan hukuma ne musu addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. Gaskiya ni dai tun daga shigowata ina samun cikakken haɗin kansu, ina samun shawarwari. Ni kaina duk da na yi aiki, ba wai a 2019 kawai na fara aiki a harkar hukumar alhazai ba, tun ina karatu a Saudiya tun daga 1981 har zuwa 1985 da na gama digiri na na farko a Saudiya, babu shekarar da ba mu aiki tare da hukumar alhazai ta Najeriya. Daga baya lokaci zuwa lokaci muna aiki da hukumomin alhazai na jihar Kano. Duk waɗannan aiki da muke da su muna koyan abin nan, sai muka gane cewar ba inda aka taɓa samun nasara sai an samu kyakkyawan haɗin kai, domin la ra'aya liman la yuta, duk wanda bai samu biyayyar na ƙasa da shi ba to ba zai nasara a cikin abin da ya sanya a gaba ba. Duk wani abin da za mu yi, mu yi musu adalci, mu kula da haƙoƙinsu, su ma ma'aikatan mu kula da jin daɗinsu, domin mu ma mu ji daɗin aikin kuma su taimaka mana a yi nasara. Ba abin da za mu ƙi saboda ƙin yin zai cutar da mu gabaki ɗaya da mu da su. To ba za mu zalunci kowa ba, za mu kula da haƙƙin kowa, amma kuma za mu nemo haƙƙin hukuma daga wajen kowa ya tsaya mata aiki yadda ya kamata. Duk wanda ya kamata tsakanin ma'aikaci da alhaji da duk wanda yake jagoranci kowane ɓangare, to in Allah ya yarda za mu tsare cewa mun yi masa adalci, shi ma kuma ya ma alhazai adalci ya tsaya ya musu aiki.
Abinda ba za mu yarda da shi ba shine wato irin yadda aka saba a je an tura ka akan zaka je kai aiki kaza, ita neman ka a rasa, ko an ce zaka je kai wa'azi ka ƙi yin wa'azin, ko wani abu mai kama da wannan. Duka za mu jawo hankalin kowane ɓangare ya tsaya ya yi abin da ya kamata domin shi ma ya riƙa jin cewa halal ɗinsa yake ci. To muna fata kuma za mu samu haɗin kan kowa da kowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora.
Mun gode ƙwarai da gaske da ka kasance tare da DW Hausa.
Sai na gode ni ma da ku kasance kun bani wannan dama.
DW Hausa, Hausa, Hausa.